Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Al'umma, barkanmu da warhaka, barkanmu da shiga wannan wata mai alfarma, mai albarka. Allah ya datar da mu kuma ya sa mu dace, ya yanta mu cikin yantattun bayinsa. Wannan takaitaccen bidiyo da nake yi, bidiyo ne da yake za mu ɗan yi tsokaci akan kalmar da muka fi sani da ake kira da inconclusive. Menene inconclusive a zaɓe? Inconclusive, menene tarihinta, me kuma ke haifar da ita? Kalmar inconclusive tana nufin rashin kammaluwa akan doron doka na zaɓe da aka gurfa aka yi, ta yadda ba za a iya ayyana ɗaya daga cikin wanda suka yi participate a matsayin shine ci zaɓe ba, sakamakon dalilai da suka haifar da ƙuri'an nan ya ƙuri'an da aka kaɗa sun taɓu, ko ta hanyar a ce tsoratarwa, ko rigima, ko an yi overvoting. So wannan shine circumstance ko cikin manyan dalilai da ke haifar da a ce akwai inconclusive. So mun kalli cewa a Adamawa da Kebbi an yi inconclusive, an declaring din ba a ayyana zaɓen su ba, an ce wa'annan zaɓen inconclusive ne a arewacin Najeriya. Sannan kuma a jihar Kano mun kalli cewa an yi zaɓe kuma an tabbatar da Injiniya Abba Kabir Yusuf a matsayin wanda ya ci wannan zaɓe ɗin. Amma mun ga lokaci kafin a ayyana Abba Kabir Yusuf a matsayin wanda ya ci zaɓe, akwai tsokaci da wakilan jam'iyyu suka yi, musamman wakilin jam'iyyar APC, na issue da aka samu na soke zaɓe, ƙuri'o'i da aka yi wa'inda sun haifar da adadi mai yawa, wanda kuma shi ma malamin zaɓe ɗin, returning officer kenan, wanda ayyana cin zaɓen, ya yi magana akan adadin ƙuri'un da aka soke, wanda ya ce sun kai kusan 200 da kusan 70 da wani abu. Sannan kuma a 22 ga watan nan da muke ciki, watan uku na 2023, mun ga ita jam'iyyar APC ƙarƙashin jagorancinta da ke jihar Kano sun fito sun yi magana akan cewa ba su aminta da wannan zaɓen ba, kuma za su kalubalanci wannan ta hanyar yin korafi ma ita hukumar INEC da nema ta janye wannan ko kuma ta mai da shi, ta declaring ɗinsa ya zama inconclusive. To menene mahangan doka akan wayannan abubuwa ɗin? Inconclusive ya samo asali ne a zaɓen da aka yi na 2015 na Kogi State na Faleke, wanda wannan case ɗin ya je har kotun koli. Ba tarihinsa muke so mu bayar ba, ga mai so in ya duba ko Google mutum ya yi ya sa Faleke 2015 election inconclusive zai gani. Abin da muke magana akai shine menene mahangan doka akan a wane yanayi ne za a iya cewa wannan zaɓen inconclusive ne? Kuma APC da take magana a jihar Kano cewa a shi ma wannan zaɓen a sashi a matsayin inconclusive, menene mahangan doka akan wannan? Sannan menene yiwuwan yin hakan ko akasin haka? Abin da muke so mu ce, muna son mu duba zuwa ga sashi na 51 da sashi na 65 na kundin zaɓe, sai mu haɗa su guda biyun, sannan sai mu fasaran su. Sashi na 51 ya yi magana akan cewa idan an samu ƙuri'a ta fi, idan an zo an yi zaɓe sai ya zama an samu ƙuri'a fiye da ƙuri'an da aka tantance, wato number of votes cast ya fi number of accreditation, to za a iya cancel ɗin wannan zaɓen. Sakin layi na biyu na wannan kundin abin da ya magana kenan. Sakin layi na uku kuma ya ce idan an yi cancelling, to za a kuma ƙara maimaita wannan zaɓen. Shine sakin layi na uku abin da ya magana akai. Amma sakin layi na huɗu ya magana ya ce a'a, duk da haka ɗin, kallo da sakin layi na biyu da na uku, idan malamin zaɓe ya gamsu cewa wannan zaɓen da aka soke bai taɓa asalin doron ƙuri'a ba, wato substantially bai affecting ɗin ita doron wannan ƙuri'an da aka haɗa ba, to ita commission ɗin nan, wato ita malamin zaɓe kenan, tunda shine wakilin commission, yana da zaɓi na ya ayyana wanda ya ci zaɓen a lokacin. To duk da a Kano an samu wannan matsalan, malamin zaɓen yi amfani da discretion ɗin shi ƙarƙashin wannan sashi na 60 na 51, yi amfani da wannan zaɓi da kundin ya bashi, ya ayyana wanda ya ci zaɓe, kuma ya ayyana ɗin. Bari mu ɗan duba sashin sakin layi na hudun abin da ya ce. Sakin layi na huɗu ya ce, notwithstanding the provision of subsection, ko kuma mu ce wannan a gurguje, where the number of vote cast at an election in any polling unit exceed the number of accredited voters in that polling unit, the presiding officer shall cancel the result Of the election in that polling unit. Sakin layi na uku ya ce, where the result of an election is cancelled in accordance with subsection 2, there shall no be or there shall be no return for the election, inconclusive kenan, until another poll have taken place in the affected polling unit, har sai an maimaita. Amma sakin layi na hudu ya ce, notwithstanding the provision of subsection 2 and 3, the commission may, if satisfied that the result of the election will not substantially be affected by voting in the area where the election is cancelled, direct that a return of the election be made. Za a iya tabbatar da wane shi ya ci. Sannan kuma shi yana da iko ƙarƙashin sashi na 65 na wannan kundin, inda ya ce the decision of the returning officer shall be final on any question arising from or relating to A. Unmarked ballot paper, B. Rejected ballot paper, and C. Declaration of scores of candidate and the return of a candidate. So sashi na 66 na da sashi na 65 ya ce malamin zaben nan yana da iko da zai iya tabbatar da zai iya yin hukunci, kuma hukuncinsa ita ce ƙarshe. Hukuncin babu mai jayayya da hukuncinsa. Yana yin hukunci, hukuncin final ne. Ko an yi korafi an maida ita INEC, ba abin da za ta iya yi, sai dai a je kotu. Shi ne wannan muke kallo cewa ita yunkuri da hukuma da jam'iyyar APC ta yi na yin zanga-zanga na lumana da komawa ofishin INEC da ta yi da ta korafi da ta yi, wannan ba zai yi tasiri ba, ba zai yi tasiri ba, domin wannan sashen ya ce hukuncin da malamin zaɓe ya yi shine final. Kuma wannan finality din nashi ya danganta, zai iya yi akan unmarked ballot paper ko kuma rejected ballot paper, ko kuma a ƙarshe hukunci da ya yi na wane ne candidate da ya fi ƙuri'a, sannan kuma waye ya ci zaɓe. In yi hukunci a wannan area, babu wanda zai iya zuwa ya daga, ko shi chairman na commission din bai isa ya zo ya canza wannan abin ba, sai dai kotu. Kotu ce kawai za ta iya canzawa. Saboda haka ni ina gani a ra'ayina, wannan zanga-zangan da suka yi da kuma mika takardu ko ƙorafe-ƙorafe da suke ta raising da sauransu will not hold water, ba zai iya tsayawa ba. The best thing, suna da lauyoyi, lauyoyi su ba su shawara su je kotu in suna da jayayya akan wannan election din. Ku je kotu. Kotu yanzu fate din ya koma hannun kotu da lauyoyi, su za su yi deciding wane ne winner, wane ne loser. Wannan election da aka yi, aka tabbatar da Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ci a idan doka ko bai ci ba. Ba camouflage ko aje a nan, aje nan, aje nan shine zai haifar da ɗan ido ba, tunda an riga an yi an deciding, kuma yi amfani da kudura da iko da kundin nan ya bashi, ya yanke hukunci cewa Abba Kabir shine ya ci zaben nan. So in akwai mai jayayya, sai ya je kotu. Wannan shine a takaice. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.